Na'am, sannan ita ma shekara, kalmar shekara as-sana, tana da sunaye da yawa a Larabci. Na daga ciki ana kiranta as-sanatu, shekara kenan. Yana daga ciki kuma ana kiranta al-kharif. Al-kharif ya zo a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sama yawman fi sabilillahi ab'ada Allah wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Duk wanda yi azumi saboda Allah na rana ɗaya, Allah zai nisanta fuskar shi daga jahannama tsawon shekara 70. Don haka ana kiranta kharifa, kharif, al-kharif. Sannan al-hawl, ana ce mata al-hawl. Allah ya ce wal walidati yurdi'na auladahunna hawlayn, hawlayn ai shekara 2. Wal walidati, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, suna shayar da 'ya'yansu haulaini, shekara 2, kamilaini, cikakku, liman arada an yutimma rida'a. Sannan ana ce mata al'am, am shekara. Allah ya ce fala bisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Kun ga duka kalmomin biyu sun zo a aya ɗaya. Annabi Nuhu ya zauna cikin mutanen shi yana kiransu alfa sana, shekara 1000, illa 50 ama, babu shekara 50, shekara 950 kenan. Aman shekara ita ma. Sannan ana ce mata alhijjatu, alhijjatu. Yawwa, can cikin suratu Qasas ya ce inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Thamaniya hijaj ay thamaniya sanawati, fa in atmamta asharan fa min indik. Da haka ana kiranta alhijjatu, shekara ke. Sannan ana kiranta al'ajuzu, shi ma suna ne cikin sunayen shekara. Da haka shekara tana da sunaye kamar yadda muka ji, akwai as-sanatu, akwai al-kharifu, akwai al-haulu, akwai al'amu, akwai al-hijjatu, akwai al'ajuzu.